بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
نعم.
أنصتوا رحمكم الله.
الفصل العاشر.
Fasali na 10.
البقاء الدائم.
Wato wanzuwa Alƙur'ani madawwamiya.
نعم. ومن وجوه إعجازه المقدودة.
Yana daga fuskar gajiyar wannan ta Alƙur'ani wadda take almadudatu, a bar kidayawa, kaunuhu ayatan baqiyatan, kasancewa Alƙur'ani aya wanzajjiya.
لا تعدم.
Ba za a taɓa neman Ƙur'ani a rasa ba matuƙar wanzuwar duniya.
نعم. مع تكفل الله تعالى بحفظه.
Tare da ɗaukar nauyin kulawar kariya daga wajen Allah madaukakin sarki.
فقال تعالى.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
وقال تعالى.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
الآية.
Karanta ayar zuwa ƙarshe.
وسائر معجزات الأنبياء انقضت بانقضاء أوقاتها.
Kaga sauran mu'jizozin annabawa sun ƙare da sababin ƙarewar annabawan, da zarar annabin ya tafi to mu'jizar tasa ta ƙare. Yau naqatu Salihu ba ka taɓa jin ta in ba ka ji Alƙur'ani ba, ba kuma za ka ga alamar ta ba in ba Alƙur'ani aka faɗa ba. Babu ita, babu alamarta, saboda annabin babu shi.
نعم. فلم يبق إلا خبرها.
Ba abin da ya rage sai labarin wannan mu'jiza. Yan sai dai mu ji labarin mu'jizar jirgin Annabi Nuhu, amma ba za mu gan shi ba. Sai dai mu ji labarin mu'jizar sandar Annabi Musa, amma ba za a ganta ba, babu ita yanzu, sai dai labarin ta.
والقرآن العزيز.
Amma shi Alƙur'anin nan mabuwayi.
الباهرة آياته.
Wanda yake ayoyinsa ababen rinjaye ne.
الظاهرة معجزاته. على ما كان عليه اليوم.
Muddata 500 amin wa 35 sana. Yace Alƙur'ani mu'jizarsa ga ta kamar yau. Ƙur'anin yana nan, duk da cewa yau rabonmu da Ƙur'ani, in ji alƙali, shekara 535
سبحان الله.
a wannan lokacin. Shekarar rabon zamanin alƙali da Alƙur'ani, ya ce shekara 535 yake ba da labarin. Mu kuma yau sai mu ce shekara 1445. Saboda haka yau muna da shekara kusan 910 rabonmu da Alƙur'ani. Daga saukar da Alƙur'ani zuwa yau shekara 900 kenan za a ce. A daga zamanin shi alƙali ne, daga zamanin alƙali zuwa yanzu shekara 910. Kuma ga shi yadda yake ba da labari.
لأول نزوله إلى وقتنا هذا.
Yace tun daga saukar Alƙur'ani zuwa wannan lokacin namu, in ji alƙali, shekara 535.
Na'am.
Mu kuma sai mu ce shekara 1445.
نعم.
Rabonmu da Alƙur'ani, amma ga shi nan kullum kamar sabo.
Na'am.
Kullum maɗaba'a ake yi mai wanda ke rubuta Alƙur'ani. In wannan gwanin ya mutu, masu rubutun hannu sai a ƙara wani gwanin. Daga ran da wannan ya faɗi sai kuma Allah ya tashi wani. Haka Allah yake kiyaye littafinsa.
نعم. حجته قاهرة.
Kaji hujjar nan ta Alƙur'ani tana nan marin jayiya.
ومعارضته ممتنعة.
Gogayya da Ƙur'ani har yanzu yana nan abun gagara ne.
Na'am.
In mutum zai iya to zai zo, bismillah.
نعم. والأعصار كلها طافحة.
Ga shi nan dukkanin zamanai da suka gabata sun cika da ma'abota fasaha da iya zance.
وحملة علم اللسان.
Da kuma maɗauka sanin ilimin harshen Larabci.
نعم. وأئمة البلاغة.
Ga kuma zamani ya cika da shugabanni na ilimin balaga.
وفرسان الكلام.
Da gwanayen zance.
وجهابذة البراعة.
Da ainihin manya-manyan gwanaye a fannonin ilimai.
نعم.
والملحد فيهم كثير.
Ga masu ɓanna da yawa a cikin zamanan.
نعم. والمعادي للشرع عتيد.
Ga masu gaba da shari'ar manzon Allah masu tsaurin kai.
فما منهم من أتى بشيء يؤثر في معارضته.
Amma duk da wannan gangon da yawan nasu, har yau ba a zo da wani abu da zai daidai da alƙur'anin ba.
نعم.
Wanda duk zai yi in aka auna sai a ga bai daidai da alƙur'ani ba, sai a watsan masa. Ba wanda ya zo da wani abu da za a ce an ɗauka ya yi daidai da alƙur'ani.
نعم.
Ko irin a zamaninmu da aka yi irin su Taha Hussein na Misra, wanda shi ke ganin a ƙulya ma yana ganin cewa ai ba fasaha a cikin ƙulya. Shi Taha Hussein wanne daga cikin musulmai da aka yi masu kwakwanya ƙwaƙwalwa, wanda aka yi woshin ƙwaƙwalwarsu a ƙasashen Ingila. To sai dawo Misira yake ta wasu da'awoyi, ya ce ana karanta ƙulya ma ai kamar ba fasaha a cikinsa, saboda maimaicin yayi an yi maimai, an yi takarari da yawa. La a abudu ma ta abuduna wala antum abiduna ma a abudu wala ana abidun ma abattu wala antum abiduna ma a abudu. Lau ya ce kai ai kamar an yi takarari da yawa, shi a ganin sa kamar babu fasaha a ciki. Wal iyazu billahi. To amma dai bai kawo wani abin da yake kishiyar kuliya din ba, sai dai wannan da'awar ta sa haɗu da daga baya shi ma ya tuba. Amma dai wasu na ganin cewa baya kan fidira.
نعم. ولا ألف كلمتين في مناقضته.
Kuma ba wanda aka taɓa samu ya zo da kalmomi guda biyu wanda za su warware alƙur'ani, ba taɓa samu ba.
ولا قدر فيه على مطعن صحيح.
Ko ba a taɓa ganin wanda ya zo ya soki alƙur'ani suka ta gaske ba, sai dai suka ta son zuciya da ƙarya.
نعم.
A yanzu wancan an saukar da suratul fil, ya ce alfilu malfilu, ai kaga da gani an san hauka kurin yake.
نعم. ولا قدح المتكلف من دينه في ذلك.
Ko ba a taɓa samun mai hankali wanda zai yi suka a ƙur'ani a ga cewa sukan nan nasa ya yi daidai da hankali da tunani ba.
إلا بزند شحيح.
Sai dai da ƙyastu wanda yake abin tauyewa, ma'ana abin da ake buga wuta na da.
Bal Na'am.
Ka san da babu ashana. A auduga ake samu, sai a sa dutse irin na wuta, sai a kawo wani dutsen na wuta sai a buga a jiki, to sai wuta ta tashi. To daga baya ne sai aka samu ashana.
نعم. بل المأثور عن كل من رام ذلك
Yalqa'uhu fil ajazi Bara abin da ake rawaitowa, duk wanda ya yi ƙoƙar kwaikwaicin alƙur'ani sai ya koma yana mai gajiyarwa, yana taɓaɓɓe abin hannayensa.
بيده. والنكوص على عقبيه.
Yana komawa yana togacewa, yana dunkufar da kai saboda jin kunyar abin da yake faɗa game da alƙur'ani.
الفصل 11.
Fasali na 11.
وجوه أخرى للإعجاز.
Waɗansu fusakun wanda yake nuna wato gajiyar wannan ta alƙur'ani. Wannan kawai shine fasali na kusan ƙarshe wanda an gama bayani akan gajiyar alƙur'ani.
Na'am.
Alƙali sai da ya kawo mana babobi kusan har guda 10 ko fasalai har guda 10 wanda ya nuna ƙur'ani ya gajiyar da halitta, kuma ƙur'ani mu'ujiza ce ta manzan Allah, ba a iya kwaikwayonsa ba dai a zo da abin da ya fi shi.
Na'am.
To nan wata fuska ce ta ƙarshe da zai dajiya.
Na'am.
Daga nan ko zai shiga sauran mu'jizozi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, irin ɓuɓɓular ruwa daga yatsun manzan Allah da tsagewar wata. Wannan mu'jiza ce da baka isa kai irin ta ba, an fi ƙarfin ka irin wannan mu'jiza da kwaikwayo ma baka isa ka yi ta ba. In alqur'ani ka yi irin ta, to ga wata in ka isa kai tasarrufi a kansa, ga rana in ka isa ka dawo da ita. Waruddat shamsu bu'aida gurubiha. Lokacin da manzo sallama da Sayyidina Ali aka fito ana zaune, sai manzo sallama sai ya sa kansa a jikin cinyar Sayyidina Ali yana rintsawa har rana ta je za ta faɗi, sai manzon Allah ya farka. Ga lokacin la'asar rana za ta faɗi, ga Ali bai azhar da la'asar ba. Sayyidina Ali ya ce to ya Rasulullahi, gashi an farka kuma wakaci ya makara, ban yi sallah ba. Sai manzo Allah ya ce to ai ranar sai ta dawo daidai lokacin azhar, kai azhar a lokacin ta. Da ya nuna ranar da hayatsansa sai ta biyo yatsan annabi, sai ta tsaya daidai lokacin qa'imatu zahira, lokacin azhar. Sai na Ali tashi ya azhar, annabi ya dawo da ita lokacin la'asar, ta zo ta yi la'asar a daidai lokacin la'asar. Sai manzo Allah ya ce to je ki faɗi. Kaga wannan mu'jiza ce da an fi ƙarfin ka.
To irin wannan mu'jizar alƙali zai mana bayanin ta. To in ka ce ka yi mu'arada da shi a Qur'ani duk da yarenka ne, to yayi tasrifi a cikin alamul malakuti, kai ma zo kai wannan. Da kuma yin shiqaqul qamari shi ma da akai, shi ma zo kai irin wannan. Kaga duk mu'jizozi ne da sun fi ƙarfin ɗan adam ya kwaikwaice su. To za a yi maka bayani yanzu, wannan ita ce wata dajiya akan Alƙur'ani. Na'am.
وقد عد جماعة من الأئمة.
Haƙiƙa waɗansu jama'a daga cikin manya-manyan malamai
ومقلدي الأمة في إعجازه
da wanda suke kwaikwaitar al'umma a wajen gajiyarwa Alƙur'ani ta fuskoki masu yawa.
ومنها
Yana daga cikin wayannan fuskoki da Alƙur'ani ya gaji da halitta,
أن قارئه لا يمله.
Cewa mai karanta Alƙur'ani baya ƙosawa, matuƙar yana karanta Ƙur'ani to baya ƙosawa da Ƙur'ani.
Na'am.
Wala tusamu alal ikisari bisami.
Na'am.
Ko wala tusamu alal ikisari bisami.
Na'am.
Mai karatun Alƙur'ani in dai riƙe Ƙur'ani yana karanta to baya ƙosawa da shi.
Na'am.
Za ka sami malami ya shekara 70 yana karatun Ƙur'ani, kullum ka zaka da Ƙur'anin a hannunsa, baya gajiya ko baya kusa da Qur'ani, ko da wani lokaci cikin jin daɗin Alƙur'anin yake. To shi mu'jizar Qur'ani ce. In ba haka ba kuma duk abin da ka ɗauka an ka fara sai ka ji ka kusa. Da ka fara jin wata kasida ko wani waƙa ko wani abu da ka yi kai ne, to bari in canja wannan kuma in aji. In karatu ne aka sa aka je aka dawo aka ji daga to ya isa dai, bari an ajiye shi. Wata ran a kasan ne ya ce kai bari an kasan din je ka ji, na haƙura. Shi ma ya ishe shi, amma ban da Qur'ani kullun sabo ne, kullun sabo ne.
وسامعه لا يمجه.
Mai jin ana karanta Qur'ani in ba munafiki ba ne baya jin Qur'anin ya ishe shi.
Na'am.
Munafiki ne ya ce da Allah an cika mana kunne.
بل الإكباب على تلاوته يزيده حلاوة.
Bari yawan karanta Alqur'ani yana ƙara wa Qur'anin daɗi.
Na'am.
Kana karanta shi to yana ƙara daɗi, yana ƙara laushi a harshenka. In ba haka ba a ce Imamu Shafi'i irin wannan watan ya sauke Qur'ani sau 60, sau 60 kullum ta Allah sai ya sauka bi da Alqur'ani, yayi da safe yayi da daddare, kullum azumi ya kama, in wanda azumin ya ƙare yayi sauka 60. To in ba wilaya da karama da yawan karantawa da Allah ya ba, ai kai ka san ko ba wali, Imamu Shafi'i wali ne.
Na'am.
Da safe kai kan ya fito ya sauke Qur'ani, da daddare kan ya kwanta ya sauke Alqur'ani, kuma karatu duk tartili wa tajwidi.
رحمه الله. وترداده يوجب له محبة.
Yawan karanta Qur'ani a ji a nan a yi a nan yana ƙara maka san Alqur'ani.
Na'am. لا يزال غضا طريا.
Har yanzu Qur'ani bai gushe ba ɗanye akan harasa, in dai kana karantawa zaka ji kana jin daɗi wallahi. In ka gaji in ka ɗauki Qur'ani zaka ji ka huta. In ka tashi ka karanta Alqur'ani zaka ji ka samu ƙarfin gwiwa. Duk abin da kake cikin karanta Alqur'ani sai ka samu nutsuwa.
وغيره من الكلام.
Amma wani abin da ba Alqur'ani ba, komin yadda ya kai ƙarshe a wajen kyawun balaga da fasaharsa da azancinsa, yumallu ma'a tardidi, ana ƙosawa in ana yawan karanta shi.
ولو بلغ في الحسن والبلاغة. Na'am. Yumallu ma'a tardidi. Na'am.
Ko labarai ne ake ji ko kallo ne ake, in aka yi ɗaya aka yi biyu aka yi, sai ka ji abin ya ishe ka da Allah.
Na'am.
Da Allah akwai wanda in ya kalli ma abu sau ɗaya to baya sake son ya ƙara kallon sa. Wani fim da ya kai mai daɗi in ya kalla to baya ƙara barbarin ya sake kallo. Amma Qur'ani yanzu ka biya ana tashi aka miƙo ma ƙara karɓa za ka yi. Kuma abin da ka samu a yanzu in ka sake karantawa wallahi sai ka samu wani abun ba wannan ba. Haka kullum madadin sa yake a cikin jikinka.
Na'am. ويعادى إذا أعيد.
In an dawo da dawowar karatu ba Alƙur'ani ba to sai ka ji abin ya ishe ka, kana kamar kyamatar abin. To Allah ka ishe da abin nan ka kashe haka, amma ban da Qur'ani.
Na'am. وكتابنا
Shi ko littafin nan namu na manzon Allah
يستلذ به في الخلوات.
ana samun jin daɗi in ana karanta shi a ɓoye.
Na'am.
In ka shiga ɗaki kana karanta Alƙur'ani kana fitowa sai a ga fuskar ka tana farin ciki kawai.
Na'am.
Sai a ringa ganin kana annashuwa kana jin daɗi, Qur'ani ne a tare da kai.
ويؤنس بتلاوته في الأزمات.
Fil azmati, in an shiga musiba an shiga wahala to kuma da an ɗauki Qur'ani an karanta sai a ji an samu nutsuwa.
Na'am.
Da kasuwa ta toge aka ɗauki Alƙur'ani ko shikenan sai kaga kamar ma rashin cinikin bai dame ka ba. Da abubuwa sun yi nauni, abubuwa sun dame ka, in ka ɗauki Alƙur'ani sai kaga Allah ya baka waraka a cikin sa.
Na'am.
وسواه من الكتب.
Shi ko wani littafi in dai ba Qur'ani ba,
لا يوجد فيه ذلك.
Ya ba za a taɓa samun irin wannan alherin a cikin sa ba. In ka karanta magana jari ɗaya, a karanta ta bidiyo wa dan Allah ka ƙyale mun gaji da jin littafin nan, amma ban da Alqur'ani.
نعم، حتى أحدث أصحابها لا
Luhunan wa turuqan yastajlibuna bi tilka al-luhuni tanshidihim ala qira'atiha. Sababin haka ya sanya masana gwanayen Qur'ani suke fitar da salo-salo na canjin murya da hawa da sauka a lokacin da ake karanta Alƙur'ani don ka samu nishaɗi a cikinsa. In ka ɗauki wannan makarancin ka ji yadda yake karatun Qur'ani, sai ka ji abin gwanin sha'awa. Da ka ji ka ɗan ƙosa da jinsa, kana danna wata ƙira'ar ko ta wani ƙari'in kuma, sai ka ji wani ko nishaɗin sabo. Da ka ji wannan ka ce kai ta jin abin salo-salo iri-iri, ba ka ƙosawa da Alƙur'ani. To haka Allah ya ba wa Alƙur'ani wannan alherin da kuma mu'jiza. Babu littafin da ake masa hakan ba mu'jiza ba. Akwai waƙar da in ba da karanta aka yi ta ba za ta yi daɗi ba. Duk yadda aka yi a nauya ta, in dai ba karin da aka yi mata kai ba, wallahi ba za ta yi daɗi ba. Haka take. Cewa Ali duk ta yadda aka ja shi sai ya baka ma'ana, kuma sai ka ji nutsuwar a cikin zuciyarka.
نعم، ولهذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن
Wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta Alqur'ani da cewa
لا يخلق على كثرة الرد.
Qur'ani baya tsufa dan ana yawan karanta shi. Kaji ai ka ma saba da wannan karatun, ka saba da wannan izinin, ka saba da wannan ayar, baka so ka ji ta. Qur'ani ba shi da wannan. In sau 1000 zaka ji, sai ka ji kana kwaɗayin sa, musamman a ce ka san ma'anar abin da Allah yake faɗa.
ولا تنقضي عبره.
Kuma abubban izina a cikin Alkur'ani ba sa karewa har sai sanda ka gama karatun Qur'ani, wani yana zuwa in ya karanta maka sai ka ji kamar baka taba jin sa ba. Irin yadda ba da sai na Umar kenan lokacin da manzo sallama yi wafati. Sai na Bakar ya zo ya shiga wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fito ya ce: "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut, innaka mayyitun wa innahum mayyituna, innaka mayyitun wa innahum mayyituna." Sai na Umar sai tsika jikinsa ta kwanta, yake cewa da sai na Abubakar: "Wallahi sai na ji wannan ayar kamar ban taɓa jinta ba. Gaba ɗaya na haddace ta, na santa, amma yanzu da na ji ta a bakinka sai na ji kamar ban taɓa jinta ba." Kenan saboda haka shi Qur'ani duk sanda kake jin sa to sabo ne a wajenka, musamman in ka san ma'anarsa.
ولا تفنى عجائبه.
Kuma abubuwan da suke cikin Alƙur'ani na ban mamaki, wallahi malam, ba za su taɓa ƙarewa ba in dai ana karanta maka Ƙur'ani. Yanzu wanda wani zai zo scientist ɗin ya fassara maka Alƙur'ani ba daidai yake da wanda faƙihi zai fassara maka Ƙur'ani ba. Yadda malamin hadisi zai fassara maka Ƙur'ani ba daidai ne da yadda malamin tauhidi zai karanta maka Ƙur'ani ba. Geology in zai karanta zai fassara Qur'ani in ya san shi ba daidai yake da yadda historical zai karanta Qur'ani in ya san shi ba. Kowa da irin yadda yake fuskantar wuja da ilimin da ya naƙalta a cikin Alƙur'anin yake. Saboda kan za ka karanta da wannan, shi yasa ka ga tafsiran sun yawa. Kowane tafsiri salansa daban, kuma ma'anonin abin da ke cikinsa daban, sai dai a samu kawai ɗibaƙi na waɗansu abubuwan da zai zamanto ma'anar abin ɗaya ce, amma sharhin ya bambanta saboda kowa yadda Allah ya buɗe ƙirjinsa ya kalli abu. Abubuwansa ba za su ƙare ba. Har yanzu kai ma ana neman abun ka zo da naka tafsirin Qur'ani. Ba wai ka zo, a'a, ana nema kai ma ka zo da naka tafsirin na Alƙur'ani. Ana buƙatar sa. Har yanzu ana buƙatar haka.
هو الفصل.
Kuma shi Alƙur'ani da kake gani, huwal faslu, shine mai rarrabewa, in ji manzon Allah.
ليس بالهزل.
Ba wasa ba ne a cikin Alƙur'ani, babu wasa.
نعم، لا يشبع منه العلماء.
Malamai ba sa ƙoshi da Alƙur'ani. In dai malami ne ka same shi da Alƙur'ani a tare da shi, da safe ko da rana ko da yamma ko da daddare, yana nan tare da Alƙur'ani.
ولا تزيغ به الأهواء.
Kuma zukata ba sa ɓata in dai sun riƙe Alƙur'ani.
ولا تلتبس به الألسنة.
Harasa ba sa sarƙafewa in dai suna riƙe da Alƙur'ani.
هو الذي لم تنتهي الجن حين
Sami'atuhu an qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna. Yace shine fa littafin da aljanu da suka ji annabi ya karanta musu Qur'ani suka shiga jazaba. Jazabarsu da Alƙur'ani ce ta sa suka koma suke gaya mutanensu inna sami'ina qur'anan ajaba.
Na'am.
Kai, mun ji littafin Alƙur'ani mai cike da abubuwan mamaki. Ya hadi ila rushd.
Na'am.
Kuma wallahi yana shiryawa zuwa ga wato shari'a wannan littafin. Fa amanna bi, kai mun yi imani kawai kafin mu zo gun ku mun imani da Alƙur'ani. Aljanu ne fa suka ji shi, ba mutane ba. Saboda shi ai annabin aljanu ne, annabin mala'iku ne, annabin dabbobi ne, annabin tsuntsaye ne, annabin tsirrai ne, annabin kowa da komai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa yana buƙata zuwa ga manzon Allah. Shi yasa hatta a cikin aljanu akwai sahabban manzon Allah. Aljanu akwai aljanu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin wannan abin da ya faru a cikin suratul jinni ɗin nan, sura ce sukutum Allah ya saukar, su ake cewa jinnun nasibina.
Na'am.
Wani daren da ake ce masa lailatul jinni, lailatul jinni, daren da manzo Allah sallama ya fita daga shi sai sayyidina Abdullahi dan Mas'ud. Dare ya fara yi, manzo Allah ya kira Abdullahi dan Mas'ud ya ce zo ka raka ni. Suka fita da manzo Allah sallama sai suka tafi wajen lailatul jinnin, gurin yana nan har yanzu, nan wajen makabartan Ma'ala inda sai da tuna Khadija take.
Na'am.
Nan in ka fito ka gangaro, to wannan masallacin da yake wannan kewayen unguwar, ai nan ne masjidil janna, nan ne inda manzon Allah ya zo ya taru da su. Nan ne gurin, daga nan makabartar da sai tuna Khadija take, nan kana gangarowa ga masallacin nan masjidil jinni, a nan annabi ya gana da aljanna. To da lokacin ɗin nan gurin daji ne. Manzo sallama dai to Abdullahi dan Mas'ud sai yake cewa da shi to makanaka hatta atika. Gurin da manzo Allah ya shata ya zana har yanzu yana nan a gaban masallacin. An kewaye, ba za su taɓa nuna maka ba, ba za su taɓa baka dama kai ma yi ko tambaya ta ba za su ce maka ba san shi ba. Amma gurin yana nan inda manzo Allah ya shata Abdullahi dan Mas'ud ya ce zo ka zauna a nan gurin, ka zauna har sai ka ji na fito, sai na zo gurin ka, kar ka fita daga gurin nan. Shine manzo sallama ya shiga ya je ya zauna da waɗannan aljanin, aƙalla an ce su bakwai ne, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ma ya kawo sunansu a cikin sahabban annabi. Ba ma kawo sunan nasu kawai yayi ba, hatta hadisansu sai da aka kawo. An wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an a haƙabun aljani ne. Shi kuma daga annabi ya karɓa, kuma isnadin ya zo cikin mutane. Za ka ce masu jinnin nasibina. Ba mu taɓa karanta hadisin ba? Hadisan aljanu wanda suka karɓa daga wajen manzon Allah. Sai ɗaliban hadisi ya samu wannan isnadin, ya samu wannan ruwaya, sannan ya shiga a cikin ilimin hadisin annabi. Wayannan aljanun su ne ake kiransu guda bakwai. Akwai na ɗaya wanda ake ce masa Sha'ihu, akwai Basiru, sannan akwai Mashi, akwai Munja, akwai Ahaqabu, akwai Saraku, sannan akwai Lajin Abdanu, shine na bakwai. Wayannan su ne mutum bakwai da annabi ya fara haɗuwa da su a duk rukunin aljanu, su ne suka fara musulunta a hannun manzon Allah, kuma su ne wakilan annabi a cikin sauran aljanu. Sanda aka yi jinnin nasibi na ɗin nan, sai manzo sallama ya kira Abdullahi dan Mas'udin, suka je zana masa, ya ce ya zauna. Abdullahi dan Mas'udin ya ce manzo Allah sallama ba sai ya danna yayi cikin dajin nan ba, cikin duhuwa. Ya ce kawai sai na dinga jin rugugi da ƙara da motsin fuka-fukai suna bugawa. Hankali na ya tashi, ya ce kar wani abu ya samu wanzan Allah. Na yunkura zan fito, ya ce sai na tuna annabi ya ce makanaka ta atika. Ya ce sai na ƙi fita, na zauna na jira annabi. Da manzo sallama ya dawo ya ce to fa ya rasulullahi, na ga wani abu, na ji wani abu, Kamar fuffuken tsuntsu haka gaggafa. Za annabi ya ce ai rundunar aljanu ce suka zo suka yi imani da ni. Waɗannan sa'a haƙabu da saraku ɗin nan da basir da munja su ne suka je suka gayyato rundunar aljanu. Na ce su jira ni a gurin, zan zo in karɓi caffa su da imaninsu. Ya ce da ka fito in suka fauce ka sai an daina ganin ka. Duniyar su ce za ta tafi. Kai ka ce wannan annabin irin ka ne? Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Akwai hadisan na aljanu ne, su kuma su suka rawaita daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibnu Hajar yake lissafa su a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarkacin shi.
ومنها
Yana daga irin wannan, wato wannan shine Allah ya saukar da inna samina qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Wannan su ne waɗannan wato ainihin aljanun da suka fara karɓar musulunci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bakwai.
ومنها جمعه لعلوم ومعارف.
Yana daga abubuwan mamaki da gajiyarwar alƙur'ani irin abin da alƙur'ani ya tattaro na daga ilmai da sane-sane
لم تعهد العرب عامة.
Wanda larabawa ba ta taɓa sanin irinsu ba ma. Ilman da Allah ya zuba a ƙur'ani a zamanin larabawa ba taɓa sanin su ba. Ba san su ba kwata-kwata sai da ƙur'ani ya bayyana.
ولا محمد صلى الله عليه وسلم قبل نبوته خاصة.
Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma kafin Allah ya aiko shi bai ce ya san waɗannan ilman ba.
بمعرفتها
Na'am.
ولا القيام بها.
Bai san ta ba ko bai taɓa zuwa ya faɗe ta ba a cikin al'umma.
نعم، ولا يحيط بها أحد من علماء الأمم.
Kuma shi alƙur'ani ba wani daga cikin jama'a na wasu al'ummatai da ya taɓa da'awar ilman da suke cikin alƙur'ani shi ma ya san su. Ba a taɓa yi masa alƙur'ani ya zo.
نعم، ولا يشتمل عليها كتاب من كتبهم.
Kuma babu wani littafi da ya tattaro irin waɗannan ilmai da aka kimsa su a cikin alƙur'ani, ba a taɓa samu ba kuma ba a taɓa yi ba. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sannan aka gane cewa akwai irin waɗannan ilmai a cikin alƙur'ani ko ma a duniya. Domin kafin su waɗanda duk wani ilimi da kake gani na duniya da ake yin sa, to ana ciro shi ne daga cikin ilman da suke cikin alƙur'ani. Misali, malaman musulunci su ne suka yi nutso a cikin alƙur'ani sai suka gano wasu ma'anoni da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa dangane da ilman da ake so a samu na ainihin rayuwa gaba ɗaya. Yanzu idan ka ɗauki ilimin science, ilimin likitanci, ai ba a san ilimin likitanci ba sai a hannun musulmai. Al'imamu Zaharawi, irin su a Fakhruddin Razi, irin su Ibn Sina, irin su Abbas bin Firnasin, irin su Abbas bin Firnasin, Allah ya ƙare da gare su, duk waɗannan musulmai ne. Duk ilimin da ake takama da shi a duniya kusan su suka ƙirƙire shi. Yanzu kamar al'imamu Zaharawi, ba a taɓa sanin cewa za a iya farka cikin mutum a ɗinke sai da Imamu Zaharawi ya bayyana. Shi ne ya yi tunani ya gano cewa ga maddar da za a yi amfani da ita a tsaga ciki, kuma a shigar da wani abu cikin cikin, a fito da kayan cikin, a mayar a ɗaure kuma lafiya, sai da al'imamu Zaharawi ya bayyana. Zaren da ake yin ɗinki da shi in an mutum ya ji ciwo, Imamu Zaharawi shi ya fara ƙirƙirarsa a duniya. Ba a san cewa za a iya ciro ƙwayar ido, a zaro ido, a ajiye shi a teburi, a mai da shi ba sai da Zaharawi ya zo. Shi ne awwal mutumin da ya taɓa haka. Ba a taɓa sanin wai za a iya samun ciki a bayan mahaifa ba sai da Imamu Zahrawi ya bayyana. Ya ce za a iya yi, kuma ga yadda za a yi, ga kuma maganin da za a yi amfani da shi. Ba a taɓa sanin cewa za a iya samun lalurar da ake kira saraɗanu sadai, wato kansar mama, sai da Imamu Zahrawi ya bayyana. Ya ce akwai kansa ta mama da ake yi, Kuma ga yadda cutar take samuwa, ga kuma yadda za a yi maganinta idan cutar ta zo, duk daga al'imamu Zaharawi ne. Idan mutum ya ji ciwo ana so a tsaida jinin, ba a sanya ake a tsaida jini ba a likitanci a wannan karnin, a wannan zamanin da ake ciki na ilimin likitanci, sai da al'imamu Zaharawi ya zo ya ce madda kaza ake sawa, don an ji ciwo aka ɗora to sai ya kame jinin, ba zai ƙara zuba ba. Haka idan ka ɗauki irin sai Ibn Sina, magunguna da ake takama da shi yasa za ga har malaman hadisi suna yin wani abu da ake kira a Ibn Nabawi. Duk ilimin likitancin an koye shi daga wajen manzon Allah. Yanzu kamar Ibn Sina, Allah ya ƙare da gare shi, ai duk wani ilimin magunguna da kake gani in ka duba za ka ga to daga wajen al-Imam Ibn Sina aka samu wannan ilimin likitancin. Duk wani abubuwa na magani, a sha biyu da safe, a sha biyu da rana, a sha biyu da daddare, a sha sau ɗaya a rana, a sha sau biyu safe da yamma, to Ibn Sina duk shi ya fito da irin wannan madda. To daga ba wani daga hanci da bature zai maka, na musulmai ne, kuma a Qur'ani suka gano haka. Haka Fakhruddin Razi, shi ko Abbas bin Firnasin shine awwal mutumin da ya fara kirkirar jirgin sama a duniya kaf. Abbas bin Firnasin shine wanda ya fara kirkirar jirgin sama da ya samo gashin jimina, shi da kansa ya haɗa alar a jikinsa da gashin jimina ya fita a guje ya ɗauki iska ya tashi sama, kuma ya kewaya ya yi yawo duk yadda yake so. Wajen sauka ne aka samu matsala, bai yi maddan yadda zai sauka, shine da ya sauko wajen sauka ya faɗi, shine ƙugunsa ya motse, daga nan lalura ajalinsa ta same shi. Naka har yanzu duk jirgin saman da ya motsa Abbas bin Firnasin ne a cikinsa. Saboda ba wani ɗan boko da zai zo don ilimin zamani ya ce maka wai bai, a'a, kai abin da ake nema duk ilimin da za ka yi to ka kai ka duba shi a cikin Alƙur'ani. Allah farkon abin da ya ce da manzo Allah iqra, sai ce me? Bismi rabbikal ladzi khalaqa. Kayi ilimin, kayi karatun, amma da sunan Ubangijinka da ya halicce ka. Ka fara kallon kai kanka halittarka da Allah ya maka. Shin yanzu a halittar da Allah tabaraka ta'ala ya maka, afala wa fi anfusikum afala tusiruna? Dan Allah, da a ce Allah bai ido a nan goshi ba, a iya iliminka a ina ya dace ido ya zama? Allah ya ce baka duba kanka ne? Ka duba kawai, da Allah ya nufa hannayenka ba a yi maka su a nan ba, ina ya fi dacewa a jikinka a yi maka hannu?
Ga hanci
A haɗa maka shi da ƙafarka, ko a yi shi a cikinka, ko a ma a kanka ya zama ƙaho, a ina ya fi dacewa a yi maka?
Inda Allah ya shi. Da Allah ya shi.
An fahimta? Allah ce ka duba kanka ka gane ni a cikin duk ilimin da za ka yi. Allah ce fara gane Allah a cikin wannan ilimin. Khuliqal insana ne min alaq, ilmul ajinna, da mahalicci ɗan adam daga gudan tsoka da mani, wannan ɗigon min nutfatin da Allah ya faɗa, ɗigon maniyin guda ɗaya zai iya haifar irin ka mutum miliyan guda. Amma sai ya kashe ya yi ka kai kaɗai. Me yasa baka kalla ba? Yanzu da ya sa ma ido a nan kawai, ya ban ma idon naka, ya kawo fari, wato ainihin kitse ya sa a cikin kitsa, sai ya sa ma kitse a cikin shi ne fari, sannan ya kawo baƙi ya sa maka shi, sannan ya kawo insanul aini, gulab ɗin da yake ganin ba wajen ne yake gani ba, akwai gulab a jikin baƙin shi ne yake gani, sai ya sa maka wannan gulab ɗin, sai kuma ya kawo ruwa, ruwan sai ya sa maka shi a cikin idonka, wannan ruwan shi kuma tsami ne da shi, da a ɗaci a tsami, yana da tsami, sai ya sa maka shi, wanda da ba don wannan ruwan idon da ya sa maka ba taɓa kula ba ko in ka kula da ilimin da Allah ya zuba a cikinsa, da Allah bai sa ruwa a cikin idonka ba, in ka je gaban wuta Kitsan wannan farin zagonyewa zai. Da babu wannan ruwan da yake kan fatar farin idon naka wanda ke kare zafin, to da in ka shiga cikin sanyi shi kuma wannan abin sai ya dankare, sai ya motse, sai idon naka ya rufe. Sai Allah ya sa wannan ruwan a jiki a tsakaninsu, da zafi da sanyi da iska sai yake tare maka shi. Ba ka taɓa kula ba. Da ya zo kunnen ka sai ya maka kunnen ƙofa ce guda ɗaya, kuma yanzu shi idan shi kaɗai yanzu za ka kalli tafiyar shekara 500 da shi. Daga nan kawai da wannan gulab ɗin da bai kai wato ɗigon tsakuwa ba, da shi kake kallon abin da ya haura mita 1000, kuma za ka ga abin da ya fi shin ma. Yanzu kana ɗaukar ka saman ka kalla rufin saman nan tafiyar shekara 500 ce, kuma ga shi kana kallon ta, ko da wannan ƙwaron insanul ainin da Allah ya jefa a cikin idon ka kake kallo. Ya zo kunnen ka sai sa maka kunnen guda biyu, nan ɗaya nan ɗaya, da wanda ya yi ihu, da sautin injin nan da kake ji, da sauti na da kake ji, da sautin babur da ya wuce, da ƙarar wayar wanda ya zo, duk tare ke ba mu ya shiga cikin kunna, wani baya tare wani. Sannan sai ya sa maka ruwa mai ɗaci a cikin kunnan, in kana so ka ɗanɗana ka ji ɗaci ne da ruwan da ke cikin kunne. Baka taɓa kula ba? Me yasa ya maka kunnen ana? Ina ya fi dacewa a ilmancen ba Allah ba ne a yi shi. Duk abin da ya to kowa kai dubu, kowanne za ka ji shi, kuma wani ba zai tura ɗaya ba. Haka zai shiga cikin kunna, ko kowanne ba ka ma'anarsa daban. Wannan yana kiɗa, wannan yana karatu, wannan yana ihu, wannan yana sallah, wannan yana komai za ka ji kuma a lokaci guda. Yana zuwa bakin ka kawai sai ya sa maka harshe, sai ya sa ma ruwan daɗi a ciki, wanda shi ruwan harshen shi yake bambance maka ɗaci da zaƙi da tsami da bauri da daɗi, da duk wannan ruwan da yake kan harshen shi yake tantance maka wannan. Da babu shi, in ka ci naman kaza ji za ka yi kamar dusa kake ci. Amma duk sai maka shi kawai sai zuwa maka shi a cikin bakinka, sai ya haɗe maka shi. Wata sabu annakan jurmun sagirun wa fi kan ɗawan alamun akbaru.
Subhanallah.
Iska yana zuwa ƙirjin ka kuma kawai sai ya haɗa shi, sai ya sa iska a cikinsa kawai, cika shi da iska kawai. In ba iska a cikin ƙirjin naka shine ga an sa mutum ne sai a ce sai da oxygen, ƙirjin ya kasa karɓar iska, ba ka san ya yake yi ba. Kana ɗaukar abu kana sawa a bakin ya dinga a wannan mai tsami ne, wannan mai daɗi ne, wannan mai bauri ne, wannan mai ɗaci ne, kai wannan kaza. Yana tafiya cikin daga inda ka sa ba ka ƙara sanin yadda aka yi da shi. Yana shiga Allah zai digesting ɗinsa kawai, sai ya digesting nasa. Wannan ya zama jini, wannan ya zama ruwa, wannan ya zama nama, wannan ya zama tsoka, wannan ya zama ɓargo, wannan ya zama ɗigon mani, wannan ya duk Allah ne daga abin da ka ci ɗin nan ko menene. Duk baka san yadda yake maka haka ba. Sai Allah ce manzo Allah to kai karatu bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaq, ilmul ajinna. Daga nan sai aka fito da ilimin kawai ajinna kawai, ciki ɗa mutum ya yake rayuwa a cikin mahaifuwarsa. Sai yanzu Allah ya sauƙaƙa maka kawai. Kwana 40 yana ɗigon jini, kwana 40 yana ɗigon mani, kwana 40 ya zama ɗauka. Daga nan za a haɗa halittarsa, namiji ko mace, za a turo ma mala'ika ya zo ya magana da kai. Duk kai da kanka a rubuta arzikinka a baka, a rubuta kuɗin a talaucinka a baka, a rubuta iliminka a baka, komai sai Allah ta kara sai ya baka. Yasa ana haifanka sai a ganka gam a hannunka, ka riƙo amanar Allah. Ayi ayi sai dai a ɓalla hannun, amma ba za ka buɗe hannun jariri ba. Wannan amana duk da aka yi ka taho da ita, duk ya aka yi a nan baka sani ba. To kawai da Allah yana so ya ƙara fito da abin sai ce allamal insana, allamal insana bil qalam. اقرا باسم ربك الذي خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم. Ubangijin da ya sanar da alƙalami, ya sanar da halitta da alƙalami tun a lokacin. To ya ake da alƙalami? To kai yanzu akwai abin da yake gudana ba da alƙalamin ba? Ba wani abu da yake motsi ba tare da alƙalami ba. In kuɗi za a baka da alƙalami ake baka. Da tun ana yi da alƙalami da tawada, to yanzu aka dawo da biro, yanzu sai aka dawo kuma da tafireta, aka dawo yanzu kwamfuta ce take.
Sayin ɗinka da komai da kwamfuta za a yi gaba ɗaya. Allah ya gaya mana za ma a yi kwamfuta da ita ma za a dinga yin sayin ɗin, ita ce alƙalamin da ake rubutun da ita. Ko me za ka yi a kasuwa ne gashi nan, a ofis ne gashi nan, da ita dai ake alƙalamin da shi Allah yake tasrifin komai yanzu. Shine farko abin da sanar da manzo Allah. To kai a matsayin ilimin ka da zaka ka dubo ilimin likitanci zan yi, to Allah subhanahu wata'ala ai ya sanar da manzon Allah waɗannan ilma. Amma da za mu koyar da ƴaƴayenmu, mu koyar da su ilimin addini, sannan mu koyar da su ilimin wannan na zamanin ta cikin addinin musulunci. Kar ka zaci ni malamin maths ne, ba ni da wani abu da zan iya yi. Subhanallah, kai ka kake da abin da za ka yi. Duba suratul nisa'i mana, ba gashi nan ba Allah tabaraka ta'ala ya koyar da yadda ake wato maths din. Allah ya faɗi duk yadda za a yi maths din. Fa in kana lahu waladun ko fali ummihim sudusu min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn lizzakari misla hazzul unsayni fa in kana lahu ikhwatun fali abwayhi likulli wahidin minhuma sudusu. Ha, can Allah yake ya faɗa gashi nan an faɗi shida a tara da kaza a ɗebe kaza ya zama kaza. In ka haɗa da kaza da kaza shi zai ba da kaza. Wa man lam yajid fa siyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Allah ya ce ga uku a tara ta da bakwai in ka haɗa is equal to 10. Shi ne cikin Alƙur'ani. Kai malamin da za ka koyar da maths, to dubo Ƙur'ani sai ka koyar da maths ɗinka ta cikin Alƙur'ani. A malamin astronomy ne, ai tunda Allah ya mana bayani wa ilal jibali kaifa nusibat, wa ilal jibali kaifa nusibat, yadda aka kafa duwatsun nan suke, dutse mai aman wuta, dutse mai kaza, dutse mai kaza, a ɗauki yara da aka fi da su ko geographers ko astronomer, geographers. Haba, duk ilmul hay'a. Shi yasa Imamu Gazali yayi Ihya'u Ulumuddin dan musulmai su gane cewa duk wannan abin da Allah ya yi fa na duniyar nan yana nan a cikin Alƙur'ani. In an koma cikin Alƙur'ani za a same shi, ba mai ilimin da zai je Ƙur'ani bai samu abin da yake buƙata, sai dai shi ne ba shi da idan da zai gani. Allah ba mu albarkan manzo Allah. To mu karasa, lokacin ya tafi.
نعم. فجمع فيه من بيان علم الشرائع.
Haka kuma an sanya ilimai na ilimin shari'a a cikin Alƙur'ani. An gaya maka yadda za ka yi tsarki.
نعم.
An gaya maka cewa kan kula da kanka je wajen matarka idan tana cikin tsarki, kai za ta hana fatu hunna min haisa amarakumullah, min haisa amarakumullah. Can baya yake faɗa fa ta zulun nisa fil mahidi, ku nisance su in suna cikin jinin al'ada. Ga yadda za ka yi alwala, fagsulu wujuhakum wa aydikum ila wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Ya faɗa da a cikin Alqur'ani ilimin shari'a ɗin nan kaf gashi nan. In aure za ka yi, fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa sala. In ciniki za ku yi, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Komai ma farradna fil kitabi min shay. Ba abin da Allah bai sa maka a cikin Alqur'ani ba.
نعم. والتنبيه عن طرق الحجج العقلية.
Da irin tambihi da yake bayani akan hanyoyi na kafa hujja ta hankali. Afala yanzuruna ila samai kaifa khuliqat. Allah ya faɗa, ba ku zuwa sama ba ne ku ga yadda muka halicce ta, ku yi duba zuwa ƙasa mana ku ga yadda muka shimfiɗa ta. Kai wa biyan ku kuma afala tubsiruna, ku duba kanku mana ku ga yadda muka halicce ku, za ku gano Allah.
نعم. والرد على فرق الأمم ببراهين
Ƙawiyya, da irin yadda Allah yake yin raddi akan waɗansu al'ummatai da hujjoji masu ƙarfi.
نعم. وأدلة بينة
Sahalatul alfazi, da dalilai waɗanda suke bayyanannu masu sauƙin lafazi.
موجزة المقاصد.
Wanda take da taƙaitacciyar manufa.
رام المتذل
Ramar mutahazliquna, Amma sai ga waɗanda suke masu shishigi sun nufaci bayan an saukar da Alƙur'ani an yansibu adillatan mislaha, wai su ce za su zo da waɗansu misalai kamar na Alƙur'ani.
بعد أن فلم يقدروا عليها.
Amma duk da haka Allah bai ba su ikon zuwa da ita ba.
كقوله تعالى
Kamar faɗin Allah maɗaukakin sarki.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
Bale huwal khallaqul alim. Allah ya ce, a'a, Allah ya ce, aw laysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum? Yanzu ku da kuke cewa za ku yi irin abin da Allah ya yi, ba Ubangiji ba ne mai ikon da ya yi sama ba da matokari ba, ya shimfiɗa ƙasa ba ta rawa, duk da ta motsa sai an halaka? Wanda ya yi wannan, ba kwa tunanin zai iya yin wanda suka fi su?
لا.
Okay, duk Allah ya bawa zatinsa amsa ce bala wa huwa al-khallaqul alim. Habba shi kadai ne zai iya wannan. Yanzu ya kai ka kalli sama kasan, babu wani abu da yake riƙe da ita. Ai wannan ya shige hankali da tunani. A akwai abin da ya riƙe tan ai. Kai ne baka gan shi ba ko baka san shi ba. Ai Allahu Ubangiji shi ya riƙe saman, ya riƙe ta. Kai ne baka ganin Ubangijin. Amma da ya duba ya ce ku gira bigairi amadin tarawunaha, ga ta nan na ajiye ta, na saukar da ita, na shimfiɗa sama ba tare da wani al'amudi da kuke iya gani ba. To ba za ga al'amudin ba, ya rufe shi, ya riƙe abarsa, shi ya riƙe abarsa.
وقوله قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
Da kuma wadin Allah. Wa huwa bi kulli khalqin alim. Ubangijin da yayi sammai yayi ƙasa, shi yake da ikon ya raya ƙasa bayan ta mutu.
Na'am.
Yanzu dan Allah a nan cikin mu wa yake da yaƙinin shekara 100 yana nan? Shekara 100 da za ta zo, wa yake da yaƙinin yana nan? To wanda ya raya mu nan gashi, wannan yana gogar jikin wannan, wannan yana gogar jikin wannan, ana gaisuwa, ana farin ciki, ana dariya, nan da shekara 100 duka babu mu duka. Sai mai tsawon ran shi kuma ya san suwaye a lokacin. Yanzu shekara 100 da ta wuce suwaye a nan gurin? Wai sai baka labarin ƙarni guda kawai Allah ya shafe su. Kai da kake tunani wanda yake da wancan ikon, kana tunanin ba zai iya ikon yanzu ya shafe ka daina jin ka ba? Allahumma arhamna idza unsiya asma'una.
Amin.
Shine addu'ar da malai ba mai ce ku yi addu'a Allah ka ce Allah ya ji ɗan kasan da aka manta sunanka. Wanqada anna za'irin, wanda zai zo gunka ma babu, wanda ya taɓa jin sunanka babu, wanda yake da tarihin ka babu, bare wanda ya taɓa ganin ka. Gurin naka an mai da shi kwalta, an mai da shi ko ban ɗakin wannan ne kabarin ka. To duk ba gidajen mutanen ba ne ba. Kuma adinnu azimul ardi ila min tata hajji as-sabi. Wuraren da kake taka duk ba jikunan mutanen ba ne ba. So nawa kan za a aiki ko za a haƙa gini, ka ga tukunya nan ta kabari, sai dai a ki a rufe ko a gyara shi kenan a abin nan. Daga nan zuwa nan masallacin Madina kaburbura nawa ne a gurin? Shekara 10 da ta wuce ko za a ce ba sani ba ne, ko ni ya tsallake kaburbura kafin na je gidana.
Na'am.
Shekara 10 da ta wuce. Amma ka duba ka ga yadda Allah ya yi gurin mana. To kai da yanzu ana sa ka aka tafi, an manta sunanka, an manta kamar ka, wanda aka haifa yau in ka mutu yau bai san ka ba. To ban ɗakin ka inda zai zo ya gina gida, wata ili ya ban ɗaki a gurin nan ne daidai kanka a kabarin da aka saka. An sha awwala marra, ya sake jilin wasu halitta ce daban ba ku ba. Kai ka gama siyan fulotan, ka gama ginin, ka gama zaman, yanzu gurin ya isa nan inda aka yi makabarta ce ma an maida ita kawai gida, an yi kaza, gurin ya shuɗe, ba ma makabartas, ta zama hanya, ya zama fulotin wani, ya zama gidan wani. In ba aika ƙarƙashin inda ma mai shayi zai dinga aje tukunyar shayinsa ba. Ruwan Allah, a kiyaye Allah, a kiyaye Allah kurum.
وقوله تعالى
Da faɗin Allah maɗaukakin sarki.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Da a ce akwai wani ubangiji ba Allah ba a sama ko a ƙasa, ya zama Allah biyu ne, to da lamarin ya tabi.
Saboda Allah sama zai ce ina so zan yi ruwa, na ƙasa ya ce akwai yabanya ka a jiƙa mu. Ko Allah ƙasa yana son a yi ruwa, Allah sama ya ce a ni ban yi niyyar yin ruwa ba yau. Amma kawai dan Allah ya gaya maka shi ne kaɗai yake juya komai, sai ce da da wani Ubangiji ba ni Allah ba, to da ya lamarin rikicewa zai. Wani zai ce ina so in yi kafari, shi kuma wannan Allah ya ce a ni baki zan yi. Wanda ya ce ina so in yi shi dogo, na ce a ni gaskiya kafa ɗaya da zan yi gajera zan yi. Shi kaɗai yake abinsa ba tare da ya kwaikwaita ko ya gani ba. Duk wanda ka gani a duniya shi kaɗai ne, shi kaɗai ne, Allah baya irinsa. In kana so ka gane wannan, ka ɗauki template da ake yi na hannu, basmat da ake cewa, wannan iya zanen hannun ɗan yatsan kaɗan nan, a duk adadin mutanen da suke duniya sama da mutum biliyan 1, Allah bai maimaita wannan zanen hannun ba. As-sami'ul Hakim. Kai kadai kake da shi. Idan idan ka nan ƙwaranyar idan ka na hagu ba iri ɗaya ne da na dama ba, in aka ɗauko na hagu aka sa a na dama ba zai gani ba. Duk abubuwan da Allah ya zuba a nan ba su ne a nan ba.
Jalla jalaluhu.
So da haka yanzu idan ka sa a ƙofa da ake yanzu mai kullewa, ko a waya da ake yi na waya yanzu ana yi kima na waya a sa a ido, ko in ka sa a idon dama ya buɗe da idon dama, in ka sa a na hagu zai buɗe ba. To da na hagu ba shi ne a dama ba. Shi yasa da ka je wajen da ake sa ido ya buɗe, in ka sa idon ka na hagu ka buɗe da shi, to in dai ba idon hagun nan ka sa ba zai taɓa buɗe maka ƙofar ba. Duk ba kai tunani Allah shi yake yin haka kawai. Saboda kai kaɗai ne, kai kaɗai ne, kai kaɗai ne kawai, daga kai sai Allah. Shi yasa kawai sai baka ran da aka ɗauke za sa ka a kabari kawai daga kai sai shi. Shikenan sai ya duk soyayyar da ake maka kuma daga kai sai shi.
Na'am. Ila ma hawahu min ulumi
Daga irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattaro a cikin ilimin a cikin Alkur'ani na daga ilimin sira
wa anba'il umami
da ainihin tarihin labaran annabawan da suka gabata. Ka duba a isar wannan annabi, isar wannan annabi, Allah ya dinga kawo su.
Wal mawa'iz wal hikam
Da irin wa'azuzzuka da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana a cikin Alkur'ani, ya kawo mana gurare daban wani hikami da hikimomi da Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani.
Wa akhbar ad-dar al-akhirati
Da yadda Allah yake ba mu labarin gidan sunansa ya girmama, yana cewa
ma farratna fil kitabi min shay.
Ma farradna fil kitabi min shay. Allah ya ce ba abin da na rage ban faɗe shi a Qur'ani ba. Ku ne dai ba ku zo gurin ba, ko ban halicce ku a lokacin da abin zai zo ba. Yasa ba za ku taɓa gani ba sai lokacin ya zo.
Wa qawlihi ta'ala.
Imam Suyuti shine yayi littafi Al-Iklil fi Istinbat Tanzil, sana'o'i da ya dinga har kafintan nan sai da ya fitar da shi a cikin Alkur'ani. Kafinta, sana'ar kafinta sai da ya fitar da ita a cikin Alkur'ani. Sana'ar fenti wannan sai da ya fitar da ita a cikin Alkur'ani. Sana'ar ɗinki sai da ya fitar da ita a cikin Alkur'ani. Sana'ar dukanci sai da ya fitar da ita a cikin Alkur'ani. Sana'ar ƙira sai da ya fitar da ita a cikin Alkur'ani. Kai hatta da yadda ake dafa abinci sai da ya fitar da shi a cikin Alkur'ani. Al-Iklil fi Istinbat Tanzil, ka nemi littafin za ka samu, kuma za ka ga irin sana'o'i birjik da Allah ya magana su a cikin Alkur'ani.
Na'am. Wa qawlihi ta'ala wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in.
Da wannan Allah madaukakin sarki na saukan maka da Alkur'ani ya Rasulullahi dan yi ma bayanin komai. Ba abin da zaka tambaya a wajen Alkur'ani, wallahi akwai shi a cikin Alkur'ani. Ko me kake nema yana cikin Alkur'ani, in ji Allah. Haka ya gaya manzo Allah, sai dai in kwakwalwar ce bata kai ba.
Wa qawlihi ta'ala wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal.
Da faɗin Allah madaukakin sarki Allah ce duk wani kwatance da za a buga na buga shi a cikin Alkur'ani. Ba abin da ban buga shi na sa shi a cikin Alkur'ani ba, komai ya tare. Allah ka haɗa mu da alherin duniya da lahira. Allah kai mana baiwa da ganin annabi, kai mana baiwa da san annabi, kai mana baiwa da riƙe wannan littafi na annabi, kai mana baiwa da sanin asrarun cikin wannan littafi, ka azurta mu da riƙo da wannan littafi, kai mana baiwa da soyayyar manzon Allah, ka cika zuciyarmu da nauyi da jin nauyin manzon Allah, da ganin girman sayyidina Rasulullahi. Duk mai wata damuwa Allah ya yi masa, duk mai wata buƙata Allah ya biya mana. Mala Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa. Ƙasar mu Allah ya yi mana halin da muke ciki, Allah ya yi mana halin da muke ciki. Allah.
Ka mana mafita saboda manzon Allah. Allah ka yayi wa al'ummar nan wannan kunci saboda girman sayyidina Rasulullahi. Allah ka kawo mafita cikin sauƙi saboda girman masoyinka manzon Allah. Ka ɗauke wa al'ummar ƙasar nan wannan bala'o'in, ka ɗauke wa al'ummar musulmi wannan bala'o'in, ka ɗauke wa al'ummar duniya wannan bala'o'i da ake cikin su. Allah ka mana sauƙi, ka kawo mana alkhairinka, ka lulluɓe mu da suturarka, ka kubance mu da arzikinka, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka tsai da mu a ƙofar ka, ci da mu a taskarka. Allah ka yarda mu naka ne masoya manzon Allah. Kai mana baiwa da san annabinka, kai mana baiwa da ganin annabinka, kai mana baiwa da ziyara annabinka, kai mana baiwa da haɗuwa da annabinka duniya da lahira. Allah ka karɓa mu da manzon Allah. Kai mana baiwa da san annabi hisan wa ma'ana. Allah ka sa annabi ya maraba da mu. Allah ka sa annabi ya marhaban da mu. Allah ka sa annabi ya farin ciki da mu. Allah ka sa rayuwar mu fansa ce ga manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.